Ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa yaddansa da ikonsa da idaninsa da kaddaransa ya kaddara haɗuma wannan yammaci na yawmul ahad, yau 13 ga watan Jumadal Thaniya, hijirar manzon kuma sallallahu alaihi wasallam daga Makkatul Mukarrama ila al-Madinatul Munawwara at-Tayyibatu at-Tahira, 1446 daidai, wanda wannan shi daidai da kalandan Gregory, yau 15 ga watan 12, 2024. Gashi mun zo za mu ci gaba da karatu a cikin littafi mai suna Tarihul Khulafa, talifin babban malami Fadilatul Sheikh Al-Allamatul Marhum Al-Fadil Al-Hafiz Jalaluddin Imam Suyuti rahimahullah. Kuma ba manta ba, wancan makon da na shuɗe muna nan dai a cikin tarihin Alhadi Abu Muhammad Musa ibn al-Mahdi ko kuma inda mun ka tsaya ƙarshen wani baiti ko wanda Imam Suli ya ce a Muslim al-Khasir shi ya rera game da yabon shi Alhadi, wato shi Khalifa yani Musa. To nan mun ka tsaya, za mu tashi inda ya ce qala wa hadha ala juz'i juz'in. Haka ne ko? Tayyib. A shafi ne nawa ne? Kowa ya gani duka? So muna ci gaba ko? Tayyib. To bayan waƙen da shi Muslim al-Khasir ya yi na yabon Khalifa Alhadi Musa ibn al-Mahdi kenan, sai ya ce kala, shi ma Musuli ya ce wa hada ala juz'i juz'in mustaf'alan mustaf'alan. Wani a bisa in an ce juz'i juz'in, yankin yanki, kun gane ko? Yankin yanki, kama a raba abu biyu kuma a ƙara raba shi. Kuna fahimta? To ce wannan huwa awwalu man amila, wannan shine farkon wanda ya aiki. Za ku ga ai ku jibi baitin Musa al-Matar ghaithun bakar. Kun gane da yake karewa gajere gajere ko? Juz'i juz'in ne ai, kun gane ko? To sai ce shine farkon wanda ya fara amfani da wannan baiti a wannan salo. Walam nasma liman qablahu shi'ran ala juz'i juz'in, ya ce ba mu taba ji daga wani ba daga cikin masu waƙe kafin shi wannan, yani Muslim al-Khasir, wanda ya kawo waƙe a bisa juz'i juz'in. Asali akwai abin nan at-taf'il a cikin ilmul arud. At-taf'il jam'in sa at-tafa'il, yani ilimi ne wanda ake gano auzan shi'ir, yanda ake auna waƙe. Kun gane ko? To wasu na ganin amtila, yani tafa'il ɗin ko taf'il ɗin, ma'ana siga ce wanda aka sanya don a gane yadda shi yake aunuwa. Kun gane ko? Kamar abin nan fa'ulan, mafa'ilan, mutafa'ilan, fa'ilatan. Wa'annan misali, wa'annan amsalatul arba'a an ka ce to su ne jigo, duk sauran ma'khuzatun minha, sauran ana deriving din su, ana ciro su ne daga wannan. Na fata mamta. Asali dai kawai root din shine yani fa'un ainun lamun fa'ala, duk dai daga nan ne. Kuna fahimta? To shine farko wanda ya rera waƙe da juz'u juz'in, maimakon juz'u sai amfani da juz'u juz'in. Shi yasa za ga in sai ma ka tsaya ka ga yadda zaka rera abun sai ya tafi daidai, in baka ba sai kaga bai yi. Kuma gane ko? Ya ba da wani shakal yani gharib. Tayyib. Sai ce wa asnad Suli an Sa'id ibn Salam ko Imam Suli ya jingina ainihin wato hadithi daga Sa'id dan Salam. Qala, shi kuma ya ce inni la arju an yakfira Allah lil hadi bi shay'in ra'aytuhu min. Yace lalle ni ina fatan Allah ya gafara ga Alhadi saboda wani abu da na gani, da na ganshi daga gare shi. Sai kamar ka ce meye wannan abu? Sai ce khadartuhu yawman, Wata rana a zamaninsa na halarce shi. Wa Abul Khattab As-Sa'di yanshuduhu qasidatan aw qasidatun fi madihi. Sai na samu wani mai waƙe yana rera wata ƙasida, a cikin ƙasidan yana yaban shi Alhadi. Kun gane, Musa ibn al-Mahdi yana yabansa. Ila an ƙala, wato ya halarci palace ɗin shi khalifa kenan Musa ibn al-Mahdi, sai ya samu wannan ɗaya daga cikin masu waƙe Abu al-Khattab as-Sa'di yana rera ƙasida, a ƙasidan yana yaban shi wa shi Musa ibn al-Mahdi khalifa a lokacin. To yana ta rera waƙe, ya ce har ya kai point ɗin da yake so ya ambata, ila an qala, har zuwa inda ya ce: ya khayra man aqadat kaffahu hujjatuhu wa khairu man qalladathu amruha Mudar. Yace ya fiyayyen wanda tafukansa guda biyu suke ɗaura maɗaurin wandansa. Kun gane ko? Kuma ya mafificin wanda Mudar suke jingina al'amarinsu zuwa gare shi. Kuna fahimta? To dai kai nan, faƙalar Hadi, sai shi khalifa wanda ake rera kasida ana yabonsa sai ya ce ma mai waƙe: illa man, tacewa. A an ka ce ya kaza kaza wanda kaza kaza, sai ka ce amma banda, ko ba ka ba ne? Sai ya ce illa man, bandawa, wai daga kai canka. Kun fahimci magana? In an ce khair khair a cikin mutane, waye khair? Manzo Allah. A cikin mala'iku waye khair? Mala'ika Jibril. To a cikin halittun Allah gaba ɗaya waye khair? Manzon Allah. Yau don ka ce ya khair kaza kaza kaza, yabo ne ko? To dole ne sai ka istithna'i, amma banda wa? Banda manzon Allah. To shi ne yanzu yana ta yaban shi, yana cewa ya khaira man aqadat kaffahu hujjatuhu wa khairu man qalladathu amruha Mudar. Ya fiyayyen wanda tafukan hannunsa guda biyu suke ɗaura maɗaurin wanjansa. Wa khairu man qalladatu amruha Mudar, ya fiyayyen wanda kabilan Mudar suka yi ainihin jingina al'amarin su gare shi. To shine Alhadi sai ya ce masa illa man, amma fa cewa kun ga ya sanya alamar istifham don ba zai yi kawai magana ka. To shine shi kuma mai riwayan hadithin shi ne qala Sa'id, shi Sa'id kenan ko, wanda ya halarci gurin palace ɗin sarki, ya ji wannan mai waƙe yana rera kasida yana yabon shi Musa ibn al-Mahdi ko, sai ya ce walam yakun istathna fi sha'rihi, walam yakun istathna fi shi'rihi. Sai dai shi wannan mai waƙen ya kasance bai istithna'i, bai togiya a cikin waƙensa, bai cewa illa, bai cewa. To shi ne sai shi Sa'id ibn Salam wanda yake ba mu labarin abin da ya faru a fadan sarki, a fadan khalifa, khalifan muminai, ya ce faƙultu, sai na ce, tunda yanzu khalifa ya tambaya ce ta cewa bandawa, ka ce ya fiye wanda kaza kaza, bandawa. Shine shi wannan da yake ba mu labari da ya halarci wannan guri inda wannan kere da kasida yana yabon khalifa, sai ya sauri sai ya ce ma khalifa, ya ce ya amiral mu'minin, ya kai sarkin mu'minai, inna ma ya'ani min ahli hadha zaman. Ya ce abin sani da yana nufin mutanen wannan zamani, ba gaba ɗaya ba. Kun gane? Shi ya ɗan gyara masa gagaɗe ba. To shi ne lokacin da ya faɗi wannan magana sai ya zama kamar ya ba mai waƙen ƙofa ya tunani ya gyara baitinsa. To shi ne ya ce fafakkarar sha'ir, sai mai waƙe tunani, faƙala, sai ya ce illa nabiyyu rasulullahi inna lahu fadlan wa anta bidhaka alfadl taftakhiru. Sai ce amma banda annabi manzon Allah wanda lalle yana da wata falala, kuma kai da wannan falalan ne kake alfahari. Kaga ya gyara. Mun gane ko? To jin daɗin wannan gyara baitin da ya yi shi ne ce faƙal, sai yani Musa ibn al-Mahdi ya ce masa al'an asabta wa ahsant, yanzu ka samu daidai kuma ka kyautata. Yawwa, Ka ce banda manzon Allah, to yanzu ka samu maganan daidai kuma ka kyautata saboda jin daɗi ma. Wa amara lahu bi 50,000 dirham, ya umarni a kawo masa dirhami 50,000 a bashi, saboda ya gyara maganan ta yi daidai. Akwai wanda ya fi manzon Allah? Khairul anam, khairul khalq, akhirul anbiya wa imamul mursalin, awwal shafin, awwal mushaffa, duk manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Da haka duk wani toro kwanka da wani dabaranka da wani waƙenka, in ka fara wani yawaye wanda ya fi kaza kaza, in baka yi istiya da manzon Allah ba, to mutum ya gama yawo. Ya nuna manzon Allah yana ƙasa kenan. Kuna fahimta? Mai Qur'ani ko yake cewa ma, ya ayyuhal ladina amanu la tuqaddimu bayna yaday Allahi wa rasuli. Kar ku kuskura ku shige gaban Allah da manzansa. Kuna fahimta? Allah shine al-ma'budu bi haqqin, shine wanda ake bauta ma da gaskiya. To a cikin kuma sauran halittun da Allah yi, Muhammadu Rasulullah, babu kamar manzon Allah. Shi sa duk wanda ya zo yana wani waƙe ko yana wani waye, yana wani kaza kaza, ya kaskantar da manzon Allah, ya zama kafiri khaliyan, ya zama kafiri kai tsaye, instantly ya zama kafiri. Yana mai sani ba, ko saboda neman duniya ko neman wani abu, ko yana ganin akwai wani shehi wanda zai iya wani abu fiye da manzon Allah, ko wani abu dai daban, ya daga wannan shehin akan manzon Allah. Lokacin da ya yi wannan kai tsaye yana mai sani, ya zama kafiri. Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Manzon Allah ba abun wasa ba ne. Kuma manzon Allah ya magana an gama. Allah ya ce, manzon Allah ya ce, shine addini. Ba Allah ya ce ya ce kuma amma wani malami, wani shehi ya ce, waye wannan shehin? Addinu ma qala Allah wa qala rasuluhu wa ma siwa dhalika fa wasawis ash-shaytan. Addini shine Allah ya ce, manzon Allah ya ce, abin da ba wannan ba waswasin shaytan ne kawai. Kuna fahimta? Saka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam babu kamar sa a cikin halittun Allah, babu. Haka masu waƙe-waƙen nan, wani waye ya ce wani, akwai wanda ma ya naji wani mahaukaci, don wannan mahaukaci ne, kuma in bai tuba wallahi ya gama yawo duniya da lahira. Wai shehi ne ma ya bar Allah, wai Allah ya gwada wai mulki, wai sai ya wai Allah, subhanallah, maganan ba daɗi, ban so ta fito da baki na ma. Wannan kafirci ne kai tsaye. Ka shiga Facebook ka ga yadda wasu suke irin abubuwa, wasu ba kawo maganganun mutanen a kai, gashi ma yani mar'iyyan mar'iyyan, gashi kana gano bidiyo ɗinsu suna maganganu. Wani ma shi ma saboda wai ce wai shi ma kamar yadda manzon Allah ke da sahabbai, shi ma Shehu Tijjani yana da sahabbai. Aina waye san Shehu Tijjani? Aina sahabbai kamar sahabban manzon Allah? Yana ta wani ƙarya ƙaryansa. Wa ko wani wai wani wane ne attalili, wani tazu gadi, waye waye da sauransu. Ba abin da ba ne wallahi. Wannan zai kai mu, wallahi zai kai mutum, zai sa mutum ya hasara duniyan wa ukhran, wallahi babu wasa ba ne. Kuma ba daidai ba ne ana ganin irin wayannan miyagun suna magana ana musu, dole a mai da martani. Ni ban yadda ba, ban yadda da maganar ko wani malamin sunna ba ne ya ce wai a shiru, wallahi ba zan yi shiru ba, kuma ban yadda da wannan ba, saboda ba abin da malam ya karantar da mu akai kenan. A shirin Abubakar Mahmud kuma bai jin wani magana. In kana so ka ga hushin malam, ka taɓa musulunci. Amma da malam ka taɓe shi, ka zage shi, ka kuma wannan duk bai dame shi ba, shi ba ruwan shi ma. In aka tambaye shi ma ya game da kai, malam zai ce ai na san mutumin ƙwarai na. Shi malam kowa mu ce mutumin ƙwarai na, wa mutum wannan mutumin ƙwarai na, ba ruwan shi. Ko ka zage zai ce mutumin ƙwarai na, ba shi kana ga ba. Amma in ka taɓa addini, wallahi malam bai shiru. In ka taɓa Allah, wallahi malam bai shiru. In ka taɓa manzon Allah, wallahi malam bai shiru. In ka taɓa sunna manzon, wallahi malam bai shiru. Wannan shine musulunci. Duk wanda zai kawo wani magana, ni ba zan saurare shi ba wallahi akan wannan. A taɓa Allah a ce a shiru, a taɓa manzon Allah a ce a shiru, a taɓa Qur'ani a ce a shiru, a taɓa sunna a ce, wallahi ba zai yi ba. Muna fahimta? Saboda haka ya jama'a musulmi, kun ga wannan ya haka ake shugabanci. Shugaba da ilimi baka daidaita shi da shugaba wanda bai da ilimi. Shugaba jahili komai ma duk abin da za a yi ma a ta yaban shi ma, a daga shi dariya ma zai ringa yi, ko yana mai yana toro kwai, yana cika, yana batsewa. Amma wannan bawan Allah ne, ya fahimci addini, ya san waye Allah, ya san girman Allah, ya san waye manzon Allah, ya san girman manzon Allah. Shi yasa da mai waƙe zo yana ta kamba ma shi, yana kasida, Sai da ya tsaya ya gama, sai ya ce amma bandawa kana ta cewa ya fiyayyen wanda kaza kaza, sai ya ce amma bandawa. Kaga yana nuna ne mai ilimi kuma da tsoron wa? Tsoron Allah. Amma mafiyancin to ya yanzu? Na ce ya yanzu. Shi yasa Umar bin Abdul Aziz ne ko Umar bin Al-Khattab, a tashakkak, ina shakka, amma ɗaya daga cikin su dai ya ce tafaqqihu qabla an tusawwadu, ku fahimci addini tun kafin a zaɓe ku ku zama shugabanni. In shugaba bai fahimci addini ba aka zaɓe shugaba, me za a yi? Ɓanna, kamar yadda ake ɓanna yanzu. Haka ne ko ba haka ba? Amma da shugaba ya fahimci addini kuma an ka zaɓe shi, to ai ya san yana da focus, yana da alƙibla. Qiblatuhu alkitabu wa madha was sunna, hadha huwa. Amma in ya zama jahili ne, ba ruwan shi, qiblatuhu ma ad-dunya wa ma fiha, duniya da abin da ke cikin ta kawai a nema. Allah ya tsare. Wa qala Madaini ko al-Madaini ya ce azza al-hadi rajulan yani tibnin lahu. Wata rana wani mutum ya rasa ɗansa, ɗansa ya rasu, shine Alhadi Musa ibn al-Mahdi ya je masa ta'aziyya. Da ya je masa ta'aziyya, fa qala, sai ce masa sarraka wa huwa fitnatun wa baliya wa yahzunka wa huwa thawabun wa rahma. Sai ya ce lokacin da yake raye kana jin daɗi, kana farin ciki, alhalin lokacin da kake farin ciki game da shi fitina ne gare ka kuma bala'i ne. Sai ya ce wa yahzunuka wa huwa thawabun wa rahma, amma kuma yanzu da ba shi ya riga ya rasu, sai yana sa maka bakin ciki, alhalin kuma yanzu da baya nan din yake sa maka bakin ciki, to thawabun lada ne, wa rahma da kuma jin kai. Kun gane maganan ko? Akwai wanda ya sa na tuna, akwai wani abokin Imamuna Ahmad ibn Hanbal, abokinsa ɗansa ya rasu. Sunan abokin nasa Muhammad ibn al-Mahdi. Muhammad ibn al-Mahdi ɗansa ya rasu, sai kasa yin haƙuri. Saboda kasa yin haƙuri ya yi kwanaki bai, kullum kuka yake, ko abinci bai ci. Sai labari ya isa kunnan Aba Ahmad, Imamu na Shafi'i ne, Imamu na Shafi'i. Sai labari ya isa kunnan Imamu na Shafi'i cewa abokin kaɗan nan Muhammad ibn al-Mahdi tun da ran da ɗansa ya rasu ɗin nan kullum kuka yake yi, kullum kuka yake yi, yana gajin, ya kasa haƙuri, har abinci ma kusan baya cin abinci. Sai Imamu na Shafi ya ce a kawo masa tawada da alkalami, sai ya rubuta ta'aziyya a cikin waƙe, yana cewa inni u'azzika la anni ala thiqatin min alkhayati walakin sunnata ad-dini wala al-mu'azza bi baqin ba'da mayyitahu wala al-mu'azzi walau asha ila khini. Yace lalle ni ina ma ta'aziyya, ni abokinka dan uwanka musulmi Imamu na Shafi'i ne maka ta'aziyya. La anni ala thiqatin, ba wai ina maka ta'aziyya ba ne saboda na amince min alhaya cewa bazan mutu ba, walakin sunnatar dini, sai dai yi ma dan uwa ta'aziyya game da wanda ya rasa sunna ce ta addini. Sai ya ce masa walal mu'azza bi baqin ba'da mayyitahu, shi wanda aka zo ana yi mata ta'aziyya ana cewa Allah saki sannu kaji, Allah ya ji kanshi ko Allah ya ji kanta, ai ba mai wanzuwa ba ne har abada. Walal mu'azzi, ko wanda ya zo yana mai ta'aziyya, da wanda ake ma ta'aziyya da wanda ke ta'aziyya, duk su biyun ai ba masu wanzuwa ba ne. Walau asha ila khini, ko da sun rayu zuwa wani lokaci dai ƙarshe za su me? Kullu nafsin za'iqatul maut. To me kuma ya rage? Al mautu babu wa kullu nasu dakhilu. Mutuwa ƙofa ce kuma kowane ko duk mutane kowa sai ya shiga, da shugaba mai zalunci, da shugaba mai adalci, da mugu da muguwa, da maƙetaci da maƙetaciya, da munafiki da munafika, da mayaudari da mayaudariya, da mugu da muguwa, da ɗan iska da ‘yar iska. Ai ba zagi ba ne, su suka sani duk. Wallahi billah kowa sai ya mutu. Ana gaya ma magana kana ganin kai ba isa ba ko?
Ka samu wasu munafikai, wasu miyagu suna kamba maka, ai me kada ran da ka mutu zaka gane yadda al'amarin yake. Duk masu kamba maka ɗin nan ina suke? Babu su. Balle a je a saka ka cikin kabari kai kadai a bakka, ba abin da zai kuɓutar da kai sai aikinka. Ana gaya ma kana takama, ko ana gaya muku kuna ku je ku yi ta yi. Mu ba za mu fasa gaya muku gaskiya ba, ko za ku yi kuka, hawaye ya kare, jini ya fito. Na rantse da Allah, ni dai khasa karanci ma wasu bakin su albasa, na rantse da Allah sai dai a kashe ni. In dai na san gaskiya sai na faɗi, ban bukatan komai, ban da komai, na dogara ga Allah, Allah kuma ya isan mu. Wa man yatawakkal ala fa huwa hasbu. So haka ana gaya muku gaskiya kuna ci gaba da gana ma bayin Allah azaba. Talakawa ku farin cikin ku ga talaka su shiga cikin halin kaka nake yi. Ana ce ku ji tsoron Allah, ku dawo ku yi adalci. Kar ku ɗebe dukiyan al'umma kuna ta abin da kuka ga dama da shi. Wallahi yawmal qiyama sai kun zo da shi. Kuna ganin ƙarya ne, wasu na ce muku ai babu, wasu wanda suke kewaye da ku, wasu kuna ganin malamai ne, su shiru, sunan su malaman shiru, komai aka yi shiru shiru. To mu ba za mu yi shiru ba. Za ku gane gaskiya. Fasatafkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidu amri ila Allah. Da sanu za ku tana abin da ake gaya muku. Ba dai ana gani ba, ba dai rayuwar duniya ba ne ake fata, ake kwaɗayi a yi. To ko ka shekara 1000 ƙarshe dai sai ka yi mai a wani ya tuna mu wata rana Allahu tabaraka wa ta'ala, kamar da manzon Allah su mai ambata cikin Sahih Bukhari al-Mujallad ar-Rabi' ƙarƙashin dhikr ahadithul anbiya, ambatan maganganun annabawa, manzon Allah ya ba mu labari, ya ce wata rana Allahu tabaraka wa ta'ala ya aiki malakul maut ila man? Ila Musa alayhi salam. Limadha? Liyaqbida ruha. Allah ya aiki mala'ikan mutuwa dan ya karɓo ran Annabi Musa alayhi salam. Da mala'ikan mutuwa ya je gurin Annabi Musa, sai ya je mai asura ta al'adami lal malaki, bai je masa da sura ta mala'ika ba, don duk annabi ya san mala'ika a suransa. To sai je mai a suran ɗan adam. Da ya je gurin Musa sai ce masa, Ubangiji na ne ya aiko ni in karɓi ranka. Annabi Musa bai wata wata ba, falatamahu Musa, sai Musa ya mare shi. Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa, amma bai san mala'ikan mutuwa ba. Ya je a suran me? A suran ɗan adam. Da Annabi Musa ya mari mala'ikan mutuwa, sai mala'ikan mutuwa ya kai kuka zuwa ga Allah. Yace rabbi arsaltani ila rajulin la yuridul maut. Ya Ubangiji, ka aike ni zuwa ga mutumin da bai san mutuwa, dan ya mare ni. Sai Allah ya ce koma ka faɗa masa ya ɗaura tafukan hannunsa guda biyu a bayan bijiminsa, a faur bijiminsa, kowanne sillin gashi ɗaya da tafukan hannunsa guda biyu suka rufe yana daidai da shekara ɗaya wanda aka ƙara mai a duniya, additional year. Kaga mu ne 'yan son rayuwa duniya, za mu rufe ido mu tab, mutum ya shafi gashin duk ya cap, ko ba ka ba ne? Kama ka kumanta Annabi Musa alaihi salam min man? Min ulil azmi min ar-rusul. Da ya koma ya ce masa, Ubangiji na ya ce in gaya ma ka ɗaura tafukan hannunka a bayan bijimin sa, ko sillin gashi guda ɗaya wanda tafukan hannunka suka rufe yana daidai da additional one year da aka kaddara kai, an ƙara ma shekara ɗaya a kowane sillin gashi. Da ya gama sai Annabi Musa ya ce masa, thumma madha ba'da dhalik, sannan me zai biyo baya bayan haka? Sai mala'ikan mutuwa ce masa almaut, mutuwa. Sai Annabi Musa ya ce fal'an, ta zo yanzu, da ni da kai da mu da su da miyagun shugabanni da talaka mai girman kai da sauran yan bige-bige da sauransu, waye yanzu a ce muna yadda muke karatun nan, mala'ikan mutuwa ya zo ya tsaya, yani Allah takdir, mala'ikan mutuwa ya zo ya tsaya a ƙofa ya ce ya Ababakar Siddiq, na ce labbaika ya malakul maut. Sai ce fa inna Allah qad arsalani wa amarani an aqbida ruha Muhammad alladhi jalisun qubalatak. Yace ya kai Abubakar Siddiq, ya ce karɓa kiranka ya mala'ikan mutuwa misali ko? Yace hakika Ubangiji na ne ya aiko ni, ya umarce ni in karɓi ran Muhammadu wanda ga yana yana zaune yana kallon ka yana fuskantar ka. Ni kuma sai aka rashin sa'a wanda suke kewaye da ni, wanda suke gabana duk Muhammadu Muhammadu ne. Sai na duba Muhammadu guda ɗaya, na ce Muhammadu ga mala'ikan mutuwa can, Allah ya aiko shi karɓan ka. Me zai ce? Ya ce a ba ni ba ne, ni Muhammadu Ibrahim. Ya ce a ni Muhammadu. Kowa bai san mutuwa, amma kuma sai an mutu. Ya jama'ar musulmi, ana gaya wa mutane gaskiya ba sa ji.
Ku diba wannan bawan Allah, wani ne fa ya zo yana yabon shi mai waƙe, sai ya ji yayi kuskure, ya kamba mashi, ya kamba mashi, amma bai ce banda shine ya ce bandawa, ya shiru. Wani malami ya ce ai yana ganin yana nufin kawai mutanen zamanin shi ne. To wannan cewa yana tuna mutanen zamanin shi sai ya sa mawaƙin ya sauri ya yi tunani, sai ya ce banda annabi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda adda falala, wanda da falalarsa ne kai ma kake alfahari da shi. Ya ce masha Allah, yanzu ka samu daidai. Ya zama musulmi ƙoƙari mu gyara. Sa'a mai zuwa ce, ko muna so ko ba mu so. Wa anna sa'ata atiyatun la raiba fiha wa anna Allah yab'athu man fil qubur. Mun lalace, mun balbalce, musamman mutanen arewa, mun balbalce, mun lalace, mun zama money mongers, kawai kuɗi muke nima. A zo a yi komai, a lalata mu, a yi komai da komai. Amma da haka ake yi, waye isa? Allah ya ji kan Mamman Shata a cikin waƙen sai yana cewa ku tashi ku farka ɗiyan arewa, ku san me bacci aikin kawai ne. To wanda ke son kai shine ke cewa ana so a taɓa ku ‘yan arewa, ana menene, ana tsoron manyan mutane. Su waye manyan mutane? Samu da Bello Sultan Sokoto, Tafawa Balewa, Ribadu, waye sai taɓa mutanen arewa? Ko da ko, amma yanzu ba. Ana so a taɓa ku ‘yan arewa, ana tsoron manyan mutane. Manyan mutane sun tafi. Samu da Bello Sultan Sokoto, Allah ya ji kansa. Tabaka Tafawa Balewa, Allah ya ji kansa. Ribadu, su waye manyan maluma mu? Sha Abubakar Mahmud Gumi ya tafi, Allah ya ji kansa. Waye waye da sauransu. To yanzu saura akwai ‘yan kaɗan, amma ‘yan kaɗan nan su ne kaɗan a cikin kaɗan ɗin ma. So haka mafi yawanci ko su ‘yan komai ta faɗi, na ta faɗi sha. Shi za ake ta mana abin da ake ga dama. Shiru kake ji kamar an shuka dusa, amma 'yan arewaci da an taɓa, da an ɗan taɓa su ɗan kaɗan, in suka fara cikin awa 24 sai duk duniya sun ji, sai duniya ta girgiza. Saboda su sun san kansu, suna da kishin kansu, amma mu mu san kan ba. Duk an maka komai, an zo an ma an yi duddugu, an kashe ma uwa, an kashe ma uba, an cutar da ku, an komai da komai, amma kuma Bahaushe ya ce wai Bahaushe mai ban haushi. Sai kuma wannan da ya kashe ma uwa da uba da kowa ya dawo ya yi maka cinne ya dan baka wani abu, kuma sai ka ce eh, sai wani, sai wani. Aikin banza da wofi. Allah ya sa mu gani. Wannan abin da malaman balaga ke cewa al-isharatu takfi lil aqil, ishara ta ishi mai hankali. A word is enough for the wise. Allah ya sa mu gani. Tayyib. Sai malam ya ce wa qala Suli, haka ne ko? Imam Suli ya ce qala Salamul Khasir fil Hadi jami'an bainal azai wal hana. Imam Suli ya ce Salamul Khasir, wannan mai waƙen, wataran ya ainihin rera waƙe game da Alhadi Musa ibn al-Mahdi kenan. Waƙen ya taro tsakanin ta'aziyya da kuma sambarka. Kun gane? Ta'aziyya ga mahaifinsa da ya rasu da kuma murna da shi da Allah ya mai ya ɗora akan khalifanci. Kuna gane? Kuna fahimta? Me yake cewa? Yace laqad kama Musa bil khilafati wal huda wa mata amirul mu'minina Muhammadu famata alladhi ghamma al bariyata faqduhu wa qama alladhi yakfika man yatafaqqadu. A cikin waƙe na cewa laqad kama Musa bil khilafati wal huda, haƙiƙa Musa ya tsayu da khalifanci da shari'a, wa mata amirul mu'minina Muhammadu, amma kuma sarkin muminai Muhammadu ya rasu, ma'ana mahaifinsa. Kun gane? Kun gane? Kaga nan san barka, farin ciki da abin da ya samu, can kuma ta'aziyya ga babansa Muhammadu da ya rasu. Kun gane? Sai ce famata alladhi ghamma albariyata faqduhu, wanda halitta gaba ɗaya ta yi baƙin ciki da rasa shi ya mutu, shine wa? Muhammad. Kuna fahimta? Wa qama alladhi yakfika man yatafaqqadu, ya ce amma wanda kuma ya isan ma game da wanda ake bincike, wanda ake neman sa, ya isan maka. Abin nufi shi yanzu yana masa ta'aziyya babansa da ya rasu, shi kuma da ya zo ya hau mai Da yawo kan karagan khalifanci, shi kuma yana mai san barka. Kun gane ko? Kun ga can ta'aziyya, ɗaya ɓangaren kuma mai san barka ko? Wa qala Marwan bin Abi Hafsa kadhalik, shi ma wani mai waƙe mai suna Marwan bin Abi Hafsa, shi ma haka ya ce, laqad asbahta takhtalu fi kulli baldatin bi qabr amir al-mu'minin al-maqabir, ولو لم تسكن بابنه بعد موته لما برحت تبكي عليه المنابر، ولو لم يقم موسى عليها لرجعت خنينا كما خن الصفايا العشائر. Yace laqad asbahta takhtalu fi kulli baldatin, haƙiƙa ka wayi gari kana taƙama, takhtal, kana taƙama a cikin kowane gari, bi qabr amirul mu'minin al maqabir, da kabarin sarkin muminai game da sauran makabartu gabaki ɗaya. Walau lam tusakkan bibnihi ba'da mautihi, da ba a natsar da shi da ɗansa ba bayan rasuwansa, wato bayan rasuwansa ɗansa ya zama me? Ya zama khalifa. Lama barihat tabki alaihi almanabir, ya ce da mimbarori ba su gushe ba suna kuka a bisa rasa shi. Kun gane? Walau lam yakun Musa alaiha la raja'at, ya ce da ba dan Musa ya tsayi akan khalifancin ba bayan wa? Bayan mahaifinsa ko? Yace la raja'ta khaninan kama khanna safaya al-ashair, to da ka koma kana kukkuma kana kuka irin kukan taguwa ko taguwowi, irin raƙuman nan masu ciki wanda za su haihu. In raƙuma tana jiki ta haihu, kukan ta yake yi. To da ka koma kana kuka haka. Kun gane? Shi ma wannan yana yabon shi ne, yabo ta wani ɓangare kuma ta'aziyya ta wani ɓangare. Kuna fahimta? Wani ya tuna min da magana Umar bin Abdul Aziz. Kowa wannan magana ma ba mutanen ba musulmi kaɗai ba, mutanen duniya gaba ɗaya ma ya yi addressing a taƙaice, don mu gane cewa duniya nan ba gurin zama ba ne. Umar bin Abdul Aziz rahimahullah ya ce, ya ahlad duniya, innakum lam tukhlaqu lil fana wa innama khuliqtum lil abadi wal baqa wa innama tunqaluna min darin ila dar. Yace ya ku mutanen duniya, ku sani ba an halicce ku ne don ku kare ba, da kun mutu shikenan har abada, immortality. A'a, wa innama khuliqtum lil abadi wal baqa, abin sani an halicce ku ne don ku rayu har abada, ku wanzu har abada. Sai dai kawai bambanci, wa innama tunqaluna min darin ila dar, sai dai ana ciratan ku daga wani gida zuwa wani gida, daga gidan duniya zuwa gidan lahira. Imma fil janna wa imma fil nar. Allah ya kiyashe mu. Haji musulmi, duniyar nan ba kowa bace. Hiya dunya aqallu min al-qalili wa ashiquha adallu min ad-dalili, tusummu bi sihriha qaumun wa tu'mi wa hum mutakhayyiruna bila dalilin. Ita ce duniya, aqallu min al-qalili, abin da yake dan kadan ma ya fi ta yawa. Wa ashiquha adallu min ad-dalili, mai son duniya, mai son tara abun duniya, yake mantawa da Allah, yake mantawa da abin da Allah ya lito shi ma saboda shi, al-ibada, yake musguna ma mutane, yake tsananta ma mutane, yake mantawa da Allah. Ibadan ma ya ɗauke ta a matsayin abin da bature ke ce ma formality, kawai dai ayi ne kawai kaza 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 da sauransu. Allah na nan yana jira kowa ya abin da zai yi. Allah na nan yana jiran kowa a mawqif. Inna rabbaka labil mirsad. Wallahi kowanmu wallahi sai ya amsa tambaya. Tambayan kabari abun wasa ne? Daga nan kowa zai gane abin da ya aikata. Kowa sai an tambaye shi wannan ababai guda uku: man rabbuka, wa man nabiyyuk, wa ma dinuk. Waye ubangijinka, waye annabinka, me addininka? Sai an tambayi kowa. Kuma mutane suna nan lokacin ba su ma riga sun bar makabarta ba. Manzo Allah ya ce yana jin ma qara'ana alihim, Yana jin ƙaran tafiyan takalmansu, sai a tada shi a zaunar da shi. Manzo Allah ya ce mumini shi zai amsa tambaya da natsuwa ba tare da wani ina ko wani abu ba. Amma munafiki, zindiki da sauran tarkace, Allah ya tsare, wannan sai dai ta cewa ha ha ha, yana neman furci ba zai iya ba. Ko ne ya ce ai ni dai na ji mutane suna cewa kaza, ni ma sai na ce, kaga wai shi ma sai ya ce, kamar yadda mutane suke cewa ba ruwan shi kawai, ba daidai daidai ne ba daidai ba, kaga wannan jahili kenan. Ya ce ma musulmi ji tsoron Allah, mu gyara ayyukanmu, da fatan Allah ya ba mu ikon gyarawa. Tayyib. Hadithun min riwayat al-hadi ko? Ga wannan hadithi da an ka samo daga riwayan al-hadi kenan, Musa ibn al-Mahdi, khalifan da muke cikin tarihinsa saura kaɗan yanzu mun kusa me mun kusan karewa ko mu shiga cikin tarihin Harun rashid. Kun gane ko? Ar-Rashid Harun, asalin sunansa Harun. Kun gane ko? To shine ya ce qala Suli, Asuli ya ce haddathani Muhammad bin Zakariya huwa al-Ghalabi, حدثني محمد بن عبد الرحمن المكي، حدثنا قسورة بن يعني السكن الفهري، حدثنا المطلب ابن عكاشة المري قال قدمنا على الهادي شهوذا على رجل شتم قريشا وتخطى إلى ذكر النبي صلى الله عليه وسلم. Wannan hadithi Imam Suli ya ce Muhammad ɗan Zakariya shi ya ba shi labari, shine Al-Ghalabi, shi kuma ya ce shi ma Muhammad ɗan Abdurrahman al-Makki mutumin Makka ya ba shi labari, shi kuma ya ce haddathana Qaswara ibn Sakan al-Fahri, ya ce Qaswara ɗan Sakan al-Fahri ya ba mu labarin hadithi, haddathana Mutallib ibn Ukasha al-Murri, shi kuma ya ce Mutallib ɗan Ukasha al-Murri ya ba mu labari, qala ya ce to ga magana, ya ce qadimna ala al-hadi, mun isa gurin al-hadi. Waye hadi? Musa ibn al-Mahdi khalifa. Kun gane ko? Shuhuzan ala rajulin, mun halatto a bisa wani mutum wanda mutumin nan shatama quraishan, ya zagi quraishawa. Manzon Allah daga wani kabila yake? To ya samu wannan mutum ya zagi quraishawa, bai ma tsaya ga quraishawan ba, wa takhatta ila dhikrin nabi sallallahu, har ma ya ƙetare iyaka zuwa ga ambaton annabi. Kaga abin ya wuce gona da iri kenan. Fajalasa lana majlisan akhdara fi fuqaha zamanihi, shine sai ainihin wato shi Musa ibn al-Mahdi ya ainihin zauna gare mu mazauna wanda ainihin malaman fiƙihun zamaninsa suka halarto gurin gaba ɗaya. Wa ahdara rajul, ya ce a zo da wannan mutum da ya zagi Qurayshawa har ya wuce gona da iri ya taɓi mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuna fahimta? Yace fashahidna alai, sai muka shaida a kansa. Fataghayyara wajhul hadi, ya ce lokacin da muka shaida akan wannan me, kun ga yanzu ya ji labari, da ya ji labari ya hau kan labarin, sai da ya me, sai da ya tabbatar daga waɗanda suke nan suka tabbatar. Kun gane ko? Shine ma'anan in ja'akum fasiqun bi naba'in fatabayyanu. Sai ya halatto da malamai da gabaki ɗaya faƙiyan zamaninsa, kuma ya ce a zo da wannan mutum wanda ya wannan abu. Sai ce to wani an ce ya yi kaza, haka ne? Shine ce fashahidna alai, muka shaida akan cewa eh haka ne, ya zagi Ƙuraishawa amma ya wuce gona da iri ya taɓi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To suna ya ce muna yin wannan shaida akan wannan mutum. Fataghayyara wajhul hadi, sai muka ga fuskan alhadi khalifa ta canza. Thumma nakasa ra'sahu, sa'an nan sai sun koyar da kansa haka. Thumma rafa, sa'an nan kuma sai ya ƙara daga kansa, ya sun koyar da kansa, ya daga kansa. Faqala, sai ya ce sami'tu abi al-mahdi yuhaddith, sai shi ma ya ce na ji babana al-mahdi yana ba da labarin hadithi, shi ma ya ji hadithin ne an abihi al-mansur, Daga babansa Muhammad bin al-Mansur. Kun gane ko? An abi, shi ma Mansur ya ji daga babansa Muhammad. An abihi, shi ma ya ji daga babansa Ali. An abihi, shi ma ya ji daga babansa Abdullahi bin Abbasin. Qala, ya ce, man arada hawanu Quraishin, duk wanda ya yi nufin wulaƙanta Qurayshawa, ahanahu Allah, Allah zai wulaƙanta shi. Wa anta ya aduwallah, sai ce ya kai kuma maƙiyin Allah, lam tarda bi an aradta dhalika min Quraish hatta, haka ne ko? Hatta takhattaita ila dhikrin nabiy sallallahu alaihi salatu wassalam. Yace ya kai ainihin wanda ya kai maƙiyin Allah, wanda baka yadda ba, amma kai nufin baka gamsu da ɓacin ƙuresha ba, har ma ka ƙetare iyaka zuwa ga ambaton Annabi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi. Khalifa ke magana, fuskarsa ta canza saboda ya ji an ce an taɓa mutuncin wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya samu shaidu sun tabbatar da ya yi haka din, kuma shi ma ya amsa haka, bai wani musu ba. Nan da nan bai wato bai ce udrubu unuka, ya ce ku fille masa kai, ku fille wuyansa. Akhrajahu al-Khatib, Khatib shi fitar da wannan hadisi min tariqi Suli, ta tafarkin Suli. Wal hadisi hakaza fi hadhihi riwaya mawquf. Hadithin haka ya zo a cikin wannan riwaya ya tsaya kan wa? Abdullahi bin Abbas, kamar shi ya ce. To amma sai mala ya ce wa qad warada marfu'an min wajhin akhar, amma to wani fuska daban an rawaito hadithin ya dangana isnadin har zuwa ga manzon Allah ne ya ce, ba shi Abdullahi dan Abbas ba. An gama magana ko ba gama ba? Ku diba bacin manzon Allah sallam. Amma yau mu an zagi manzon Allah, wani an zagi baban shi ya kasa haƙuri, ya ce wallahi ko sama da ƙasa za ta haɗe, baban shi a zage shi kaza kaza, amma an zagi manzon Allah bai ce komai ba. To ya kenan ya fifita wa akan manzon Allah, zagin baban shi akan wa? Ya jama'atar musulmi, manzon Allah abun wasa ne? A sai da duniya ta, sai da duniya wallahi ta tashi akan a zagi manzon Allah ya shiru, la to ba sauran musulmi kenan. Ya jama'a musulmi, manzon Allah abin wasa ne? Amma mu yau wasu ba ruwansu a zagi manzon Allah, ba ruwansu a yi wane ne, ga sunan an su ta maganganun banza a ce ai wannan an sa su kada kula da su. Ya ba za a kula ba, ba faɗa ba ko, amma dole a maida musu martani san cewa a'a, akwai rijal, akwai rijal الدافعون عن النبي صلى الله عليه وسلم في كل وقت والله وخيل. Akwai mazaje wanda suke kullu suna sun yi su ba da rayuwarsu don su ba da kariya ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, walau ba da fakdi, ko bayan rasuwar manzon Allah ba shi, amma kuma manzon Allah yana nan aiko martabansa akwai wanda zai iya taba kaiwa har abada. Ya jama'atun musulmi, Allah ya samu gani. Sai malam ya ce ma tafi ayyamil hadi min al'anam, a lokacin da alhadi yake khalifa, daga cikin manyan malamai masu ilimi da sun karsu a zamaninsa akwai Nafi' qari'u ahlil Madina, akwai Nafi' makarancin mutanen Madina, wa ghairihi, da waninsa. Nafi', kun gane ko? Malamin Imamuna Malik. Kusan hadithi yana da mutane uku ko? Akwai arrawi, akwai alqari, akwai as-sahabi. Arrawi, alqari, as-sahabi. Bari ba mu misali isnadi mafi ingancin isnadi ga sharaɗin Imam al-Bukhari shine a ce an Malik, an Nafi', an Ibn Umar. Kun ga mutane uku sun zo ciki. Malik arrawi, Nafi alqari, gashi ma Malik ya ce daga shi a zamanin Aman Mahdi ya rasu. Sannan as-sahabi wa Ibn Umar. In ka diba Muwatta Malik zaka so da ya ce an Malik an Nafi an Ibn Umar, shine asahhul isnad ga sharaɗin Imam al-Bukhari, mafi ingancin isnadi kenan. A ce an karɓo daga Malik, Malik ya karɓo daga wa? Nafi, Nafi ya ji daga wa? Ibn Umar, shi kuma Ibn ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza.
Silsilatu zahabiyya.
Hakaza, na'am.
Zahabiyya ba?
Aiwa, silsilatu zahabiyya, hakaza ya jama'atul muslimin. حان الوقت ما شاء الله. Mun zo ƙarshe kuma ya zo daidai, Malam Ibrahim ya ce lokaci yayi. Haka za mu kwana a nan, sai Allah ya kai mako mai zuwa za mu tashi a cikin tarihin Harun Rashid, Rashid Harun. Ina roƙon jama'a a yi ƙoƙari don Allah, don wannan wanda za mu shiga tarihinsa, kun ga wayancan? To tamkar kamar bismillah ne akan wannan da za mu shiga. Harun Rashid, dan musamman shugabanni, akwai abu, amma shugabannin in masu tsoron Allah ne, akwai darussan da za su fa'idantu da su da yawa, da mu da su gabaki ɗaya. Da fatan Allah ya kai mu. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mai addu'a ko? Na wa alaikum salam. Na'am.
Afwan malam. Game da hadisin nan da manzo Allah ya addu'a wanda ya nufin ya wulaƙanta Qurayshawa. Allah ya wulaƙanta shi. Akwai wata kalma da yanzu da yake gudana a bakunan mutane, kasantuwar irin aƙidun Turawa da ke shiga cikin Saudiya, haka ne sanadiyar wasu shugabanni kaji sun ce Laraba sun lalace. Da irin wannan kalma. Saboda hujjar su abubuwan nan na fitsara na Turawa da ya shige masu nan. Irin wannan kalma.
Eh, to wannan ai ba abin da ya fi kyawu dai, da a ce Larabawa suna ce, a ce wasu daga cikin Larabawa sun lalace, shi ya fi kyau. In an ce Larabawa sun lalace, kamar gabaki ɗaya kenan. To amma ba zai taɓa zama gabaki ɗaya ba ai. Kuna fahimta? Ai ko ya aka yi komai lalacewa mutane dai akwai me? Akwai na ƙwarai. So aka ce wasu dai daga cikin sun lalace, amma bai dace a ce Larabawa sun lalace ba, ai jam'in su gaba ɗaya. Ko kamar yadda wasu ke wa'azi ne, wasu ke duk ma'aikatan gwamnati me? Barayi ne. La, wannan kuskure ne babba wallah. In ba ka mutum zai je gaban Allah ya kasa ba da bayani. Duk ma'aikatan gwamnati barayi? A'a. Wasu dai. Wasu, amma akwai na ƙwarai a ciki. In ka ce duka kenan duk barayi ne, shi kenan sai a ta kallon su, a to tunda ba haka ne barayi ne, wani zai ce ma ashe duk barayi ne, shi kenan.
Wanda ya faɗa ka kila ma ya manta baban shi ma'aikaci.
Kila ma manta baban shi ma'aikaci ne, to shi ma baban shi barawo kenan. Kila ma shi ma wani abu ka manta, ka ce kila ma shi kanshi ma shi ma ma'aikaci ne. A don ma'aikaci malamai da yawa ba su aiki. Ya zo ce ma'aikatan gwamnati duk barayi ne, sai a ce a malam har da kai kenan. Kila lokacin da dawo cikin kai ce a'a, okay, wasu daga ciki. A to san kai kenan. Allah ya samu dace. Amin. Sallu ala nabi.
Qulu li Usman.
Mada hasala?
Usman ma kakar shi ta rasu.
Subhanallah.
Kakar mahaifiyarsa ta rasu.
Kakar mahaifiyarsa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. اللهم ارحمنا بالقرآن الكريم وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار. اللهم اجعل القرآن حجة لنا لا حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وأذل الكفر والكافرين ودمر أعداءك أعداء الدين وانصر عبادك المسلمين وانصر عبادك المؤمنين وانصر عبادك الموحدين وانصر عبادك المجاهدين في سبيلك وانصر عبادك الصابرين بعزتك يا أعز الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم من أراد بدينك الإسلام كيدا فكد له. اللهم عليك بكفار اليهود والنصارى وباقي الكوافر أجمعين بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم اشف مرضانا، اللهم ارحم موتانا، اللهم اغفر لجميع موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية وبنبيك بالرسالة وماتوا على ذلك برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم ارزقنا قبل الموت توبة، وارزقنا عند الموت شهادة، وارزقنا بعد الموت جنة برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. اللهم آمنا في أوطاننا وفي بيوتنا وفي مساجدنا وفي مكاتبنا وفي مدارسنا وفي مستشفيانا وفي أسواقنا وفي بنوكنا وفي معاملنا وحيثما كنا. اللهم كن بنا رؤوفا رحيما. اللهم كن لنا ولا تكن علينا. اللهم آثرنا ولا تؤثر علينا. اللهم انصرنا ولا تنصر علينا بعزتك يا ذو الأعزاء ويا أقوى الأقوياء برحمتك يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Akwai Malam Usman wanda kun san shi, shine yake fito mana da littattafai, mai hidima, ɗaya daga cikin masu hidima wannan masallaci. Kakan mahaifiyarsa Allah ya yi mata rasuwa, ta mace ne ko? Kakan mahaifiyarsa Allah ya mata rasuwa, da kuma muna roƙon Allah subhanahu wataala ya jikanta, ya gafarta mata, ya sa aljanna makoma. A jinyar da ta fama da shi, Allah ya sa zan kafara kurakuranta. Abin da ta rasu ta bari na kenan za mu ce ya'ya da jikoki da tattaɓa kunne hamma da hunhun, duk Allah ya musu albarka. Ita kuma Allah ya mata cikin aljanna. Mu da wasu manta mu ta zo, Allah ya sa mu cike da ke da imani. Allah shi mana muwafaka ga baki ɗaya. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع الدعاء وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وصل اللهم وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله.